PDP.
Madi madi biyayyen da abu
Sabon gwamnan Kano da yardar Allah.
Da ahali da sahabbai ba zan kin sanyo ba.
To, na ƙarin bayani akan wannan, gaskiya ne, shi an ce kogi ba jin da ba kin da, amma kaka manta, ni duka wanda ake manyan jagorori murhu uku da suke ake cewa murhu uku a siyasar jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, mai girma tsohon gwamna Rabiu Kwankwaso da shi gwamnan Kano na yanzu, ba wanda ban yi aiki tare da shi akalla a ɗan kusance ba, akalla wanda akalla na matse su, ko mutum biyu na aiki da su kai tsaye, mutum ɗaya kuma na yi jam'iyya tare da shi. So na san su waye su, na san kuma meye antecedents ɗinsu na. Amma mu dawo kan wannan, kaka manta kwanan nan Malam Ibrahim Shekarau ya koma daga jam'iyyar APC inda yake sanata, ya tafi jam'iyyar NNPP. A lokacin da zai tafi nan ya fito ya ce ai a wato a aljanna babu shara ba da sa tsintsiya, a aljanna babu rana ba da ɗaga laiwa. Ya tafi NNPP, kuma da suka tafi NNPP da mutanensu akwai aƙida da kuma tsarin siyasa su, kamar yadda ke faɗa a siyasa addini, akwai tsarin siyasa da ya ga cewa wannan ce hanyar tafi dacewa. To na dawowar da aka yi shine, kamar yadda na gani a jaridu, ni ba na ba yadda ni shine ita kanta ita jam'iyyar ta PDP ita ce wadda take ganin cewa bari ta je ta yi zawarci Malam Ibrahim Shekarau domin ta dawo da shi. Duk concept ɗin da aka yi amfani da shi ko aka yi magana a kai shine babu inda aka fito aka kalli ainihin matsalar jihar Kano, aka kuma fito da cewa a ga dalili kaza. In fact, dalilin ma da yasa da ake bayarwa, da Malam Ibrahim Shekarau ke bayarwa a fitar shi daga jam'iyyar NNPP, dalili ne wanda yake ake maganar cewar ba a cika musu burinsu ba ko kuma bukatunsu ba. Ni kamar yadda na faɗa, aƙida nake, Najeriya ta shiga halin haƙula'i, jihar Kano muna buƙatar taimako. Tsarin nan, in dai tsarin nan da gaske ake yi don al'umma ne, saboda al'umma kuma don ci gaba, to kamata ya fara tunanin menene makomar ƙasa, ba makomar individual ba. Me makomar yadda za a yi? Na faɗa kuma su karan kansu za su faɗa adalci, za su yi adalci. Shugabannin jam'iyyar nan ko jagoran jam'iyyar nan sun san ba kwaɗayin mulki ne da mu yi ba. Abin da ya fi damuna, menene makomar ƙasar nan? Yaya za a yi halin da ake ciki? Wanda na zo na fita sai na ga yaro an riƙe shi saboda ya zo ya cire abu a jikin rela. Na ce ku sake shi. Ɗazu na gani a bidiyo mota ta kama wuta a Abuja, amma ana maimakon a ce a taruwa aka kashe motar, ƙoƙari suke su ɓaɓɓalla ƙarfunan da ba za su cinye wutar ba a sayar. Now duk ga halin da muke ciki na tsaro, yau a ce an kai level da za a je a kama mutum, wasu sai sun sai da gidajensu, wasu sun sai da gonakinsu, su ce za su ji su karɓo. Amma yau ɗan siyasa rububi kawai ake yi ta yadda za a yi a tsira da kai, ba maganar tsira da ƙasar ba ko tsira da mutuncin ƙasar ba. Ba za ka tarar da ni a cikin wannan ba. Ba laifi ba ne in mutum ya dawo jam'iyya, dama ka bayyana kundin tsarin mulki tare da jam'iyya, kowace jam'iyya za ka iya yi. Amma in dai dawowar Malam Ibrahim Shekarau an dawo ne saboda jam'iyyar PDP ta ci zaɓe a Kano, to gaskiya ni a gani na ba a ɗauko hanya ba. Hasali ma wannan zai ƙara buɗe ɓaraka, because a yanzu dai da gazauna shine kowa ya je yaƙi ya ce sarki ya taya. Ita jam'iyyar ko kuma shi ɗan takara ko kuma duk wanda suke abin nan, Malam Ibrahim Shekarau suka kalla, shi suke gani kuma nauyinsa suke gani. Saboda haka duk wanda ya je ya yi, idan misali yanzu mu yi muka tafi, yan rako ne mu gaba ɗaya. Ba wai wannan nufin cewa ba zan tafi ba, wannan nufin ba zan taimaki jam'iyya ba, wannan ba nufin ba za mu zo mu ba da gudunmawa. Amma kamar yadda na ga wasu gwamnoni na kudu suke faɗa cewar yanzu magana ake ta makoma ƙasa, sun ce Najeriya tana cikin ICU. Wannan gwamna ne ke faɗa haka, Najeriya tana cikin ICU. Abin da ake nufi da ICU, intensive care unit kenan. To idan muna cikin wannan, to a Kano ma za mu waiga mu kalli wannan. Wannan shine hadafi na a tsarin siyasa. Abin da nake faɗa a dunkule shine zuwa Malam Ibrahim Shekarau nasara ce, kuma zai iya zama rashin nasara, musamman ma ga waɗanda suke ganin cewar wannan shine solution ɗin. Ba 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 ni ba mutum ne wanda na fi damuwa da rented crowd ba, amma an ce yau mutane su ne kasuwa ba tare da rumfuna ba. Na tabbatar da cewar hasashen da suke da kuma abubuwan da aka je aka gaya musu, zuwan su Kano, a yanda Kano yake, ta yadda in za a yi taro a Kano kowa ya san signature din mu ta Kano, wanda zai nuna musu cewar gaskiya ne abin da ake gaya musu a PDP ko ƙarya ne. Ni dai abin da na faɗa shine ba zan taɓa shishigi ba. Hasali duk abin da ake rububin da ake shine hasali a ce mai girma Wazirin Adamawa ya zama shugaban ƙasa. To in ya zama shugaban ƙasa ba za a yi gwamnati da kai ba. To Allah na duba, ko a yanzu ba Abuja nake zuwa ba, ban a ce ana gwamnati, amma ga ɗan ƙasa ne. Abin da nake cewa a matsayin ɗan ƙasa kuma matsayin mu na jagorori a cikin al'umma, dole mu faɗi gaskiya cewar sai 'yan siyasa sun fara tunani A wajen kwakwalwarsu cewar wannan ƙasar fa tana buƙatar a fara nemo mutane wanda suke mutanen da suka cancanta, mutanen da al'umma ne a gabansu, ba kankin kansu ba, kuma a daina siyasar riba. Misali, siyasar sana'a. Me siyasar riba? Ɗan siyasa, misali, mutumin da yake kasuwa ya ajiye kasuwa, ya ɗebo kuɗinsa, ya taho ya zo ya kawo kuɗi a cikin tsarin siyasa domin me? Ya samu mukami. Muhallin shaida abin da aka ɗauka mukamin nan shine a samu kuɗi, a samu abin da ake buƙata. No, tsarin nan ya kai la haula wala quwwata. Yau magana ake yi, kai kana tunanin ka dole sai ka ci gaba da zuwa hutu ba kishin ka kake zuwa ko Bahamas ko ina ne kake zuwa, ba ka son wannan ya daina. Dole sai ka ci gaba da hawa jirgin sama, dole sai ka rinka canza mota yadda kake so, ƴaƴanka sai sun ci gaba da. To wannan yau wasu kuma abin da za su ci ne a cikin bakinsu ya fi ƙarfinsu, kuma 'yan ƙasa ne, kuma suna da 'yanci kamar yadda kundin tsarin mulki ƙasa ya faɗa, egalitarian society, suna da 'yanci a cikin dokokin ƙasar nan, suna da 'yanci a cikin ƙasar nan, arzikin ƙasar nan nasu ne. To wannan shine abin da ni ne ɗaura ɗan yaƙi da shi, kuma shine abin da muke. Kuma a tsagaice da abin da ke ƙara faɗi a nan gurin shine mu mun faɗa, manyanmu da suke ta ƙoƙari, musamman ma siyasar jihar Kano, da tun lokacin marigayi Malam Aminu Kano da irin su, Allah ya ji kansu, da suka assasa siyasar aƙida a Kano, aka zo aka kashe ta. Magana ake ta kawai shikenan, daga wannan ka daga tsalle daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya, kawai abin da kake buƙata me yaya burin ka ko kuma buƙatar ka ko muradin ka ya cimma. Ba wannan ne muke son yanzu mu dora wani al'umma ba. Muna da matasa ɗimbin magoya baya a jihar Kano, kowa ya sani, ba ƙarya nake ba. Kuma za mu ci gaba da wayawa da matasa kai su farka, kuma canjin nan su za su yi, ba su ne za su yi musu.